Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. To yanzu bari mu tsunduma cikin labarin domin jin abin da marubucin yake ɗauke da shi. Marubucin ya fara da cewa, Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara dukkanin lamari. Allah, ina roƙonka, yanda ka bani ikon fara rubuta wannan littafi, ka bani ikon gamawa lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Birnin ya shahara a wajen kasuwanci sosai a wannan yanki. Hakan ne ya sa kodayaushe wannan gari kullum yana cike da baƙi. Duk kuwa da kasancewar birnin yana fama da wata annoba ta duk shekara. Ba wata annoba ba ce da ke damun wannan birni illa wannan ruwan tsafi da ake yi duk kowace shekara. Yau kusan kimanin shekara 20 kenan wannan birni suna fama da wannan annoba. Ita dai wannan annoba ta samo asali ne tun zamanin wani tsohon sarki da aka yi a ƙasar mai suna Sarki Bulhaz. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sarki Bilhaz ya kasance sadauki ne shi na ƙin ƙarawa, sannan kuma gashi yana da ƙarfin dantse ga iya dambe a fagen fama. Sarki Bilhaz ya kasance ba shi da tsoro ko ƙalilan ko da musƙala zarratin, domin shi shi kaɗai yana iya tarwatsa sadaukai sama da guda 1000. Tun a lokacin da wannan sarki yake raye a kan karagar mulki, sarkin ya tsani matsafa kwata-kwata a rayuwarsa. Ba don komai Sarki Bilhaz ya tsani matsafa ba sai don sanadin tsafi ne ya rasa mahaifiyarsa wadda ya fi so sama da kowa a duniya. Mahaifiyar Sarki Bilhaz ta rasu ne ta hanyar tsafi a hannun wani matsafi. Wannan al'amari shine abin da ya ɓata wa Sarki Bilhaz rai tun kafin ya zama sarki. Don haka bayan Sarki Bilhaz ya zama sarki, ya hau kan karagar mulki. Bayan ya kasance sarki, ya ɗaura ɗamarar rabuwa da dukkanin wani matsafi da yake cikin wannan birni. Sarki Bilhaz ya ba da umarni aka shelanta wa mutanen gari kan cewa duk wani matsafi to da ya hanzarta fita ya bar wannan birni cikin kwanaki 3. Tun ana shaida juna da shi tun kafin sarki ya aikin ƙarfi a kansa. Ɗaura ɗamarar aniyar kawar da duk wani matsafi daga garin da Sarki Bilhaz ya yi ba ƙaramin al'amari ba ne. Domin kuwa a cikin sanarwar da Sarki Bilhaz ya fitar ya shaidawa dukkanin wani matsafi da idan bai bar garin ba to haƙiƙa sarki da ya kama shi zai sa a kashe shi. Wannan jan kunne da Sarki Bilhaz ya yi wa mutane, da yawa matsatsaban garin sun ji jan kunnen da sarki ya musu. Wasu sun fita sun bar garin, wasu kuma suka canja gurare. Yayin da wasu kuma daga cikin matsatsaban garin suka yi kunnen uwar shegu da kiran da sarki ya yi musu, a cewar su, su ‘yan asalin garin ne, a garin aka haife su kuma a nan suka tashi, nan suka sani. Don haka babu wani sarki da zai zo ya ce su fita su bar garin haihuwarsu. Sannan kuma suka shaida cewa tsafi gadarsa suka yi a gurin iyayensu, don haka ba za su fasa ba. Ko da labari ya isa kunnen sarki ya ji abin da suke faɗa. Sarki da kansa ne ya jagoranci wata tawaga yayin da ya haɗa wata runduna ta amintattunsa guda 14. Har shi suka zama mutum 15. Sarki ne da kansa ya jagoranci tafiyar inda aka ringa bincikawa cikin gari lungu da saƙo. Duk inda aka sami wani matsafi sai a kamo shi, a zo a gurfanar da shi a gaban jama'a. Akan gurfanar da duk matsafin da aka samu a gaban jama'ar gari da kuma iyalansa. Sarki yana sawa a sa takobi a fille kan duk wani matsafi da aka kamo. Wannan ɗabi'a ta Sarki Bilhaz ta jawo kace-nace a cikin garin. Tsakanin jama'ar gari da sauran al'umma, kowa yana nuna abin da yake gani. Wasu suna ganin cewa ba daidai ba ne abin da Sarki Bilhaz yake yi, magoya bayan sarki kuma suna ganin abin da Sarki Bilhaz ya yi daidai ne.
Da dama daga cikin birane, musamman waɗanda suke da alaƙar kasuwanci da garin Sarki Bilhaz, suna ganin cewa wannan zalunci ne. Wasu birane kuma suna ganin kyautatuwar abin da Sarki Bilhaz ya yi. Wannan dalili ne sa matsafan suka fusata cikin fishi mai tsanani, suka tattara kansu suka yi ayari. Su kimanin mutum 150 suka bar yankin na Daulatul Azwan. Matsafan sun tafi wani surƙuƙi ne inda suka je suka kafa gari a cikin wani surƙuƙin jeji. Sun kafa ɗan ƙararramin ƙauye a cikin wannan jeji. Kowa idan ya samu guri sai ya kafa ‘'yar bukkarsa tare da iyalinsa. Wannan al'amari ba ƙaramin jefa matsafan ya yi cikin ƙuncin rayuwa ba da su da iyalansu. Suna ji suna gani ba su da damar shiga garinsu. Sai dai idan mutum ya shiga a ɓoye, ma'ana mutum idan ƙarfin tsafinsa ya kai, ya canja halittarsa ya zuwa wata halitta ko mace ko kuma ɗan ƙaramin yaro ko kuma ya rikide zuwa wata dabba. Ta haka ne suke iya samun shiga cikin birnin Daulatul Azwan su gabatar da uzurinsu sannan su fito. Haka suke yin rayuwarsu ya zuwa cikin garin Daulatul Azwan, dawowa kuma zuwa cikin wannan ƙungurmin jeji. Hakika waɗannan matsafa suna ganin cewa wannan al'amari tozartarwa ne a wurinsu. Sannan kuma suna ɗaukan abin a matsayin cin fuska da karya darajar matsafa a duniya. Wannan dalili ne sa su suka tattaru suka zauna a teburin sulhu tare da su da manyansu domin nemo hanyar da za su ɗauko fansa. Tabbas sun daɗe suna tattaunawa wajen nemo ganin sun sami hanyar da za su rama abin da aka yi musu. Daga ƙarshe dai suka yanke shawara akan kowannensu ya koma ya shiga halwar tsafi na tsawon sati ɗaya domin nemo alƙalman tsafi masu ƙarfi. Idan ya so daga baya sai su zo su sake tattaunawa domin ɗaukan fansar abin da aka yi musu. Boka Urzair shi ne jagoran tawagar waɗannan bokaye, domin kuwa ya fi kowane boka ƙarfin tsafi sannan kuma ya fi su sanin alƙaliman sihiri. Boka Urzair yana ganin cewa zai iya ƙona garin Daulatul Azwan shi shi kaɗai ba tare da taimakon kowane boka ba. Amma kuma duk da ƙarfin tsafin da yake da shi, sai Allah ya kimsa masa tausayi da kuma karamci a cikin zuciyarsa. Allah ya sa shi baya son yin zalunci ba kuma ya son take haƙƙin na ƙasa da shi. Duk da kasancewarsa mashahurin boka kuma matsafi, amma ga kuma halin da ya kasance. Don haka bayan sati ɗaya ta cika da aka dawo kan teburin sulhu, Boka Urzair ya fitar da sanarwar abin da ya kamata su yi shine su kawar da sarki shi shi kaɗai, domin shi kaɗai ne ya yi musu laifi. Bai kamata laifin wani ya shafi wasu ba. Wasu kuma daga cikin tawagar bokayen suka ce a'a, a haɗa har da iyalansa. Wasu kuma suka ce a'a, a haɗa har da mutanen gari, domin su ma sun ba da goyon baya a lokacin da sarki ya bijiro da wannan magana. Wannan al'amari ya janwo cece-kuce a tsakaninsu, wanda hakan ya jawo har suka sami saɓani. Tawagar bokayen ta kasance ta rabu gida uku, wasu suna goyon bayan Boka Urzai, wasu kuma suna goyon bayan Boka Kirazan. Boka Kirazan, wanda dama shi can ɗan asalin adawar Boka Urzai ne, ba a san ransa aka ba wa Boka Urzai shugabancin suna bokaye ba. Ya so shi aka ba wa shugabancin bokaye domin shi suna da alaƙa da sarkin Daulatul Azwan, wato Sarki Bilhaz. Boka Kirazan ya kasance ɗan ƙanin sarkin Daulatul Azwan ne, amma duk da haka ya taurin kai ya ƙi bin umarnin sarki. Don haka sarki bai yi duba ya zuwa alaƙar da take tsakaninsu da shi ba. Sarki ya ci alwashi in dai suka yi ido biyu da shi, muddin suka yi gaba da gaba, to sai ya kashe shi. Wannan dalili ne tilasta masa barin garin haihuwarsa tilas domin ya tsira da rayuwarsa. Domin tabbas ya san halin Sarki Bilhaz, tunda har sarki ya furta haka, to tabbas ya san sai ya aikata abin da ya faɗa. Boka Kirazan ya sami goyon bayan wasu mutane masu ɗan yawa, domin haka sai suka shirya wani taron sirri. Bayan sun zauna taron, Boka Kirazan ya dube su ya ce, "Ya ku taron masana alƙalman tsafi, masana sirri. Ku sani ba komai ya zaunar da mu a nan ba sai don mu ƙaru da junanmu. Ina so ku sani wannan lusarin boka ba zai ƙare mu da komai ba illa shiririta.
Ina buƙatar ku bani haɗin kai da goyon baya mu kawar da wannan lusarin boka. Ba wani boka nake magana a kansa ba illa Boka Urzai. Bayan mun kawar da Boka Urzai, sai mu kawar da Sarki Bilhaz. Kun ga daga nan shikenan karagar mulki ta dawo hannunmu, muke da mulkin birnin Daulatul Azwan. Idan birnin Daulatul Azwan ya zama a hannun matsafa, to kun ga a cikinmu sai a fitar da sarki, sannan kuma a fitar da waziri da kuma sauran madafin iko. Ko da jin haka sai murna ta yi matuƙar kama su, domin suna ganin kamar sun samu mulki a ɓagas ne. Don haka dukkaninsu sai suka amince da bayaninsa. Bayan sun amince da bayaninsa, sai ya dube su tare da tambayar su, to amma fa duk ba a nan take ba. Ta wace hanya za mu bi don mu kawar da wannan lusarin boka? Na san kun sani da kanku wannan boka hatsabibin boka ne, sannan kuma masanin alƙalman tsafi ne. Batun da wannan shugaba nasu yayi ya sanya ɗaya daga cikin mutanen da suka taru ya miƙe tare da ɗaga hannunsa. Ya ci gaba da bayani kamar haka, hakika maganarka haka take, amma ni ina ganin mu yi amfani da dutse ɗaya mu jefi tsuntsu biyu. Abin da nake nufi a nan shine dole ne sai mun yi yaƙin sunkuru, wato yaƙin ɓadda kama. Ina ganin abin da za mu yi na farko shine za mu koma gari a matsayin waɗanda suka tuba suka daina tsafi. Wannan shine al'amarin da Sarki Bilhaz ya buƙata tun farko. Bayan mun yi haka, sai mu kitsa Boka Urzai munafurci da tugu domin mu gaya wa sarki inda yake. Idan har muka yi haka, kaga tasa ta ƙare, na san dole sarki zai ɗauki mummunan mataki a kansa. Boka Kirazan ya bushe da wata iriyar mahaukaciyar dariya mai kama da kukan jarirai, sannan ya dube shi tare da faɗin, amma kai ka cika lusarin boka, wanda ilimin tsafinka bai maka amfani ba. Kana so ka ce wannan zaman da muke Boka Kirazan bai san muna yin wannan zaman ba? To bari in gaya maka, ko da ni ba ni da ƙarfin tsafi kamar nasa, ina iya sanin duk wani abu da yake faruwa a cikin wannan sansani na ƙauyen namu a cikin kuma 'yan ƙananan daƙiƙa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu.